Aka ce magani guda ɗaya na iya warkar da ita duk girmanta da izinin Allah, amma sai ƙarfin tauhidin mai ciwon ya kai ga komawa ga Allah. Na farko shine aka ce auraqu zaitun, ganyen zaitun. Wannan ganyen zaitun da muka raina, duk mutumin da yake shan ganyen zaitun, ka samu cokali ɗaya na ganyen zaitun ka sa a ruwa da safe kafin ka karya ka sha. In ka sha, kar ka ci abinci sai bayan awa ɗaya. Da yamma magrib, in ka sha ƙarfe 6 na safe, ƙarfe 6 na yamma. Suka ce a tsakanin sati 2 sati 3. Menene fa'idan ita ganyen zaitun? Na farko, tana maganin hawan jini, tana maganin ciwon diabetes, tana maganin ciwon hanta, kuma tana maganin ciwon koda. Kuma ita ganyen zaitun, mafi girman binciken da aka gano ma shine ko da mutum yana da ciwo na hanta, in ya sha ta a wata 2 zuwa 3, Allah yana warkar da shi. To sai dai wasu malamai suna gani akwai hadisi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wata itaciya wanda suka ce suna ga wannan itaciyan ba za a ce tafi zaitun ba, amma kuma ƙarfinta akan cuta zai iya zarce zaitun wajen tasirin magani a lokaci. Aka ce mecece ita? Aka ce ita ce alhindi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna fihi sab'atu ashfiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tana warkar da cututtuka manya-manya guda bakwai. Ita ce qussal hindi albahari. Ta kasu kashi biyu, akwai ahmar, akwai abyab, akwai wanda take ja ce, akwai wanda take fari. Ita wannan qussal hindi albahari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana warkar da cuta guda bakwai. Malamai suka ce in mutum ya same ta a ruwa ya sha sau biyu a wuni, na farko daga cikin cuta guda bakwai da Malam Ibn al-Qayyim ya kawo, na farko tana da tasiri wajen ɓata cutar sihiri. Na biyu, tana da tasiri wajen maganin duk wani cutar da ya shafi mara ko al'aura, namiji ko mace. Domin qussul hindi aka ce ko da mace ba ta al'ada, in cuta ne ta sha qussul hindi na sati guda, Allah yana ba ta lafiya. Kuma ko da mace tana da cutar mahaifa, in za ta sha garin qussul hindil bahari a raunonin raƙumi, Allah yana warkar da ita. Haka mutumin da yake fama da ciwon hanta, qussul hindi a ruwa kawai ake sha. Qussul hindil bahari, yawan shan qussul hindil bahari yana da tasiri wajen taimakawa ƙara wa mutum garkuwar jiki. Qussul hindil bahari da Annabi ya ce yana warkar da cuta guda bakwai, Malam Abu Marwan al-Andalus ya ce shi sai ya ɗauka makansa cewa duk garin Allah in ya waye ba zai kwanta ba sai ya ɗauki garin Qussul Hindil Bahari ya sa a ruwa, ya ɗauki kofin ya yi bismillah ya sha kafin ya kwanta. Ya ce tun da ya fara har Allah ya kai ga shekarunsa suka kai 80 bai taɓa jin wani ciwon da ya kwantar da shi na kwana 3 ba. Saboda riko da maganan Annabi cewa yana warkar da cuta guda bakwai. Ya ce sai ya sa ran cututtukan da suke jikinsa wannan guda bakwai da Annabi ya faɗa, shi Allah ya warkar da shi. To amma matsalar mu shine ina ake samu waɗannan magunguna, ina ya kamata mu neme su? Sai baka mamaki, yanzu sai ka je Ingila sai ka samu maganin musulunci a Ingila mai inganci, baka samu a Najeriya ba. Yanzu ga hadisi cikin Abu Dauda da Ibn Majah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya magana akan talbina. Talbina da turanci shine bali. Bali. Matar Annabi sallallahu alaihi wasallam tace duk wani kunci da bakin ciki da damuwa da yake damun dan adam da ciwon zuciya, tace ba gidan da za a yi mutuwa face Annabi ya umarce ta an dafa an kai, sai Allah ya ɗauke musu damuwa. Da manzon Allah ya faɗi wannan cututtuka, sai Larabawa suka yi ta bincike. Yanzu akwai bali wanda duk ɗa namijin da yake da ciwon sanyi ko ɗaukewar sha'awa, in da ka sha na sati guda, duk ciwon da ya dame ka sai Allah ya warkar da kai. Tamam, me yasa ba mu samun su? Laifin mutane uku. Na farko, laifin ƙungiyar addini. Ya kamata a ce duk wata ƙungiyar addini da take Najeriya wanda take kusa da sunna ya zama tana da likitocinta, kuma tana da asibitinta, kuma tana da magungunanta. Yanzu ya kamata a ce waɗannan magunguna duk ƙungiyoyin addinin nan akwai shago da aka ware duk magani mai inganci da a je a samu. Amma Amma matsalar mu shine in muka buɗe shago, magungunan da muka fi tarawa shine magungunan tsiraici na maza da mata. Kuma in zaka sha wannan maganin na shekara guda, kullum ran da baka sha ba a matsayin babu kake.